A cikin wannan shekarar ne ma'aikacin sashen Hausa na Muryar Amurka Haruna Shehu Mararraban Jos ya ziyarci wata makaranta a jihar Sokoto wacce wani mutum ya gina domin taimakawa yaran da mayaƙan Boko Haram suka kashe iyayensu. Akasarin yaran da suka rasa iyayensu ta wannan hanya dai suna fuskantar ƙalubale na rayuwa sosai. Ga rahoton da muka kawo muku a farkon wannan shekarar.
Safiyar wata Litinin ce nan a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Hauwa'u Kyari, 'yar shekara 13, da ƙaninta Muhammad suna shirin shiga aji a makarantar UK Jarma Academy. Suna daga cikin yara 160 da aka kawo su nan bayan mayaƙan Boko Haram sun kashe iyayensu.
Good morning, how are you?
Shekarun yaran dai tsakanin 6 ne zuwa 15. Akasarinsu suna ƙanana sosai lokacin da iyayensu suka mutu. Amma har yanzu wasu ba su manta da abin da ya faru ba.
Babana yana da matanni guda biyu. To gidan kishin mamata, gidanta a farko baki baki. Sai ya zo ya shiga. Da ya zo ya shiga sai ta zuba mai abinci, da ya gama ci sai ya ji an ce Kyari ana kiranka. Ko da ya fito sai an ka buge shi da bindiga a hambata. Bai rasu ba lokacin, sai an ka ce bari a nuna wa mamata. Da an ka kawo shi sai ya kalle ni ina wasa, shikenan ya rasu.
Shi ma Ibrahim Ismail ya ga yadda aka kashe mahaifin shi.
Mun taho tare da shi daga gurin kasuwa, sai ya shiga mota, muna dawowa bakin ƙofar gida. Aka ce mushi ya koma, Boko Haram sun shiga unguwa. Ko da ya taho sai Boko Haram suka kama shi, suka yanka mushi kanshi, suka cire mushi. Sai ni na kuka na je na gaya a gida. Ina girma ina so in zama soja, in rama abin da suka yi babana.
Tun daga 2009, rikicin Boko Haram ya sa dubban yara a arewacin Najeriya zama marayu, a cewar jami'ai a jihar Borno. Lucy Yunana, wacce ke jagoranta wata ƙungiyar bunƙasa mata da matasa a jihar, ta ce ƙungiyar ta Boko Haram ta kuma yi wa yaran illa ta wasu hanyoyi.
Ana amfani da yaran a matsayin mayaƙan Boko Haram ko masu tsegunta bayanai. Hakan ya saba wa ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Lucy ta ce rashin taimako yakan tilasta wa irin waɗannan yara neman abinci da kansu.
Za ka gansu suna yawo a titi suna barar abinci. Wannan ba abu ne mai kyau ga al'umma ba.
A lokacin da iyayen Hauwa da Muhammad suka mutu, kakarsu a Maiduguri ita ce ta ɗauke su, sai dai bata iya ɗaukar ɗawainiyar karatunsu ba. Domin taimakawa yara irinsu, Jarman Sokoto Umarun Kwabo ya buɗe makarantar UK Jarma Academy a 2018.
Waɗanda aka kashe iyayensu mata da maza suna zube babu kulawar da ya kamata. A matsayina na almajiri kuma gwargwado wanda Allah ya sawwaƙa ma abin da zai iya taimaka ma ta wannan gefe, na yi shawa na in ba da tawa gudunmuwa ga irin wannan aiki, saboda na san irin tanadin da Allah yawa wanda ya kula da maraye ko da ɗaya ne.
Makarantar tana ba yaran abinci da wurin kwana da sutura da kuma kula da lafiyarsu. Sannan tana ba su ilimin addini da na zamani da kuma koya musu sana'o'in hannu. Makarantar ta UK Jarma Academy da farko ta tsara tallafawa yaran ne zuwa kammala karatun sakandare. Amma yanzu Umarun Kwabo ya ce za a ci gaba da kula da yaran har kammala karatun jami'a.
Akwai wani gida nawa da Abuja wanda ake biyan aƙalla miliyan 60 ake biya. Na rubuta takarda da ɗiyana da 'yan uwa da kowa. Na gaya musu ko bayan bani da rai, wannan gidan na wannan yaran ne. Za a ci gaba da kula da su har university insha Allah.
A wurin Hauwa da Muhammad, Jarma Academy ba makaranta ce kawai ba.
Gidan nan ya zama gidanmu kuma ya zama makarantarmu har abada insha Allah. Gaskiya na ji daɗi, na yi ilimin boko da na islamiyya. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Babanmu ya ɗauko mu yadda yake son mu, ko 'ya'ya ne bai so. A wata sai an yanka mana shanaye ko biyu ko uku. Ko jiya mun ci nama, alhamdulillah, na gode ma Allah.
Sai dai akwai sauran dubban yara marayu da har yanzu suke rayuwa akan titi a arewacin Najeriya. Umaru Kwabo yana fatan makarantar shi ta UK Jarma Academy za ta ƙarfafa gwiwar sauran masu hannu da shuni su taimaka ma yaran. Haruna Shehu Mararraban Jos, taskar VOA daga Sokoto a Najeriya.